Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. A yau shirin namu zai yi duba ne akan halayenmu da mu mata wasu daga cikinmu muke aikatawa. Wato idan na ce halaye, ya haɗa da rashin haƙuri, rashin kyautatawa a zamantakewa da dai sauransu. A yau a cikin shirin namu ina tare da abokin aiki na.
Jama'a, assalamu alaikum.
So ka dai ji maudu'in namu na yau.
Eh to, na ji, amma ban san me kika hararo ba a rashin kyautatawa.
Eh to, na
Shin ga ga matan aure ne? Tunda na ji kin ce mata.
Ga su ne.
Oh, to wani irin rashin kyautatawa ne mata aure suke yi?
Wasu daga ciki ai na ce, ban haɗa gaba ɗaya.
Eh, ai na san dama a wasu muke magana.
jam'i ba. Yawwa.
To.
Wannan ya haɗa da magani, bari mu fara taɓo ɓangaren kamar yadda na ce rashin haƙuri. Za ka ga mace tana zaune da mijinta a gida, babu dai abin da ta rasa, iya abu komai yana mata, amma ita fa ba ta da haƙurin na ranar da aka ce misali ya tashi bai da ko sisi kuma tana da buƙatan wani abu, kamata in tana da shi ta taimaka, ko kuma in ya ce wance ban da shi, sai ta yi haƙuri ta yi amfani da abin da Allah ya ba su.
To ba kya ganin halaye ne naku na mata rashin godiyan Allah?
Ai shi yasa na ce wasu daga cikin mu suke aikatawa.
An ce duk abin da mace, duk abin da namiji yake ma mace, ko da kuwa goya take kullum, amma wata rana sai ta ce, "Me ka taɓa yi min?"
Eh to, wannan ya danganta ai. Kuma idan ma suna cewa me ka taɓa yi min din, ai ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Akwai wace yau idan ka ɗauki koda ₦5 ne ka bata, wance gashi ki haƙuri ke amfani da shi, ta san babu ne. Idan akwai kuma za a yi amfani da wanda ya fi shi. To wasu rashin haƙurin nan zaka ga har ya kai ga yawan rashin zaman lafiya a gida, har ya kai ma ga rabuwan aure.
Ni
Kaga mace na zuwa gida gida tana ta kasa yara, kuma ba kuma yake sa wa wa'insu daga ciki ba, rashin haƙuri ne yake kawo wannan.
Gaskiya ne. Ni in kin banni zan iya cewa kai, abu ma ni ban san ta inda zan kama ba, ta sama ne, ta tsakiya ne, ko ta ƙasa ne ma.
Dai ta inda ka kama.
Wato na yi wani research ne, na tattauna da maza 'yan kwanakin nan, na kai kusan wata 6 na tattauna da maza sun fi 100 gaskiya. Haka off camera muke tattauna da su ko gurin hira da makamantansu, amma dai ina jotting ɗin wayansu abubuwa. Sannan kazalika kuma na tattauna da wa'insu kaɗan daga cikin mata haka da sauransu. Tambayan da na yi ma mazan shine, idan kana da shi, yaya kake ganin kulawa da soyayya da matanka suke maka? Haka idan kuma abubuwa suka ɗan ji, a na baki dariya ne wallahi, yaya kake ganin kulawa da soyayya da matanka suke abin nan? Kusan gaskiyar magana, kusan duk duka ni mutanen da na zanta da su maza, duka amsan su iri ɗaya ne. Ma'ana lafuzan dai daban-daban ne, amma duka Amsan dai iri ɗaya ne kawai.
amsan iri ɗaya.
Salinga, ai baka sani ba, idan mace kana da kuɗi, to zaka ga soyayya da kulawa.
To.
Idan kuma baka da shi, to wallahi wata rana in ba ka kai hankali nesa ba, sai ka saki matarka. Abinda wani yake gaya min kenan.
To.
A gani, wani kuma yake gaya min cewa ai idan matanka ta hanga, ta hango, ta leƙa, ta leko, ta ganka da kuɗi, to za ka ga wani kisisi na da wani menene abin nan wallahi.
Yadda suka yadda suka fahimci su Eh, a research ma akwai wanda zaka ga idan kai research ka yi research sosai, idan kuma irin ka zauna da mutanen, sai ka ga abubuwan sun bambanta.
So shi yasa nace a'a, to mutane 100 research fa aka yi, bincike ne fa. Kai.
Kamar misali ni ne Maryam, mutum ya zauna ya bincike a kaina, za a ce mishi ai yarinyar nan ba ta da kirki, tana da girman kai, tana da kaza, tana da kaza. Sai ka zo ka zauna da ni zaka san ko ni waye.
Ba haka ba ne, akwai bambancin wannan magana da kike yi. Ke kina magana ne akan ki, ina zuwa, ke kina magana ne akan ki Maryam in particular, ba shi ba ne. Ke akan Mata kowanne halinta da ba, amma akwai inda suka ɗabi'antu da wani siffa guda ɗaya na rashin godiyan Allah.
Ina magana on behalf of mata gaba ɗaya.
Yes, ai malamai sun ba mu labari ko gidan manzo Allah ba wai muna zargin su da rashin amma shi ma ai akwai abin da har aka malamai suka ce an sako da aya ma su da gida in suna son duniya ne da kaza kaza, shikenan ka sake su su je za a ba su you know.
Sallallahu alaihi wasallam.
So kin ga ba za ki kauce ma wannan ba. Akwai ɗabi'a na siffa wanda yake an halicce ku da shi, sai dai na wani kuma ya fi wani kauri, wani kuma ya fi wani girma a hand abin, amma duka Kusan dai kuna da wannan raunin a wannan ɓangaren, you just can't escape from it. Wannan is a basic abin nan. Kin gane? To shi yasa na ce miki research ne duka mafi yawanci.
Haka ne.
To su matan kuma na tambaye su, na ce wani yanayi ne kukan ji mazajenku sukan shiga ranku, ku ji kamar za ku haɗiye su? Gaskiya su ma mafi yawanci sun gaya mun, ai idan aka ce duk abin da ka tambayi namiji zai baka. Anko ya taso kuma duk yawanci sun mun a magana anko, idan ko bikin gidanku, kuma abin da za a ci a gida da magana kan maganan kuɗin makaranta yara, waye waye da sauransu irin wannan.
Haka ne.
To zaka ji ba abin da ma kake buƙata a gurin namiji komi abin nan. Amma malam, yau ka ce mu namiji kaza, ce babu, sai ka ji ma ka tsane shi ma kwata kwata, ma baka san maganin shi. Wannan abubuwan da wayansu mata suke gaya min kenan.
Eh, to ai bari ka ji. A musulunce ma malamai suna faɗin yawan kiran babu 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 kyau. Tun kana kiranta babu bata zo maka ba babu.
Ok, ban ma taɓa jin wannan ba shi a musulunci ko? Yau kiran babu ba shi da kyau.
Wal gaskiya kana yawan, ta ya za mutum ya dinga kira ma kanshi babu babu?
Wallahi ban taɓa jin To sai kai ƙarya ka ce akwai in akwai a in babu.
A'a, Allah ya kawo.
Ok, in ka ce to Allah ya kawo.
Yawwa.
Ok, kar ka ce babu, ka ce dai Allah ya kawo.
Yawwa, misali an ce maka ana buƙatar kaza ko kuma an koro yara daga makaranta, sai ka ce to Allah ya kawo.
To maza kun ji, ku daina cewa babu, ku ce to Allah ya kawo.
Amma yawan kiran babu babu nan tun ana sai ta bi su.
To amma mafi yawanci kullum idan ka ce Allah ya kawo, za ka ce wai kai kenan kullum Allah ya kawo, eh, har yanzu Allah bai kawo ba ne.
Ga wacce bata san tawakkali ba kenan, ko kuma in ce bata san me take ciki ba. Amma yanzu a zamanin nan mata ku yi haƙuri, misali yanzu kin samu miji ya ɗauke miki ci, sha, sutura, na daɗe ina faɗin wannan abun a program. Ya dai ɗauke miki komai na rayuwa, kun zo kun tara zuri'a, kuɗin school fees, babu abin da baya yi. To ina tunanin wannan magana anko, gudunmuwa bikin gidanku ko kuma wani abu, ƙananan abubuwa haka ke ma ya kamata ki ɗauke mishi.
In tana sana'a ko?
In tana sana'a.
Ko kuma tana rage kuɗin cefane kenan.
A suna yi mana zubin adashin nan.
Kuna yi?
Ai ni ban kai wurin ba.
Ok, baki auren ba tukuna to.
Yauwa. Suna yi wasu daga ciki, amma wasu ma fa kuɗin cefanen baya kaiwa, sai dai su yi ciko. Amma wasu zubin adashin nan wallahi duk sati ko kuma duk bayan kwana 3 nan baya wuce ta. Zaka ga tana yi. To ya kamata idan kin samu miji ya ɗauke miki wannan, ke kuma sai ki ɗauke kuɗin anko, kamar ga wayanda suka ɗauke shi ya zama musu irin addini haka. In ban yi anko ba ai ba ma zan iya zuwa bikin ba.
Haka.
Yauwa. Kuɗin gudunmawa wannan bikin gidanku ko kuma bikin ƙawa. Shi ma dai isani ne za a ce kaman kama mutum zai yi sha'ani. To shi ma in kina da shi, in bai da yawa za ki iya ɗaukewa. Ko kuma in yana da yawa za ki iya cewa wani za ku iya zama ku yi magana na fahimta, wane kaza za mu biki a gida gashi gashi. In yana da yawa zai iya biyan rabi, ke kuma ki biya rabi idan ya yi niyyar taimakawa.
To amma kaman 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 ni bari in baki misali da ni. Ni gaskiya asali na bana anko tun farko na bana da ra'ayi.
Ba ma kai ba, maza da yawa ba sa anko, ba su da wannan ra'ayin.
Yau to ya ni bana yi gaskiya.
Kaga kaman babana in za a yi biki 100 a gidanmu, wallahi bai taɓa duba wai ya ce bari in siya ma yaran nan anko ba. Shi wannan baya ma cikin abun nan ɗin rayuwar shi, baya ciki. To ba kai ba ne, maza da yawa ne haka.
To aka samu to aka samu mazaje irin mu, ya za ku yi da mu to?
Wannan zaki la'akari ne da yanayin ke inda kika fito. Babanki mai yawan bari ne ya anko? Kamar yadda na ce maka babana biki ma wai in ba wai na jiki na ba ne sosai. Ba wai ya cika bari ba ne a ji. Sai dai irin in ya san mutum da dai sauransu, amma yawan biki anko gaskiya ba mu da wannan abubuwan sosai.
To amma kin san aure da yawa yana ɗan samun tangarɗa saboda anko ko?
Ga wacce ta daura ma kanta ai daman za ka yi duba ne. Akwai yarinyar da tun tana gida ita dama asalinta mai yawan son anko ne. Iyaye ba su mata ba, za ta sa saurayi dole dole sai ya mata.
To.
To shi kuma saurayin nan misali in aka yi sa'a shi zai aure ta, idan ya saba mata da sai ya mata nan.
In ta shigo.
Idan ta shiga hidima yayi yawa, ya za a yi?
Lallai akwai aiki.
To ka gani?
Akwai aiki.
To irin waɗannan abubuwa ne ita kuma tana tunanin ya saba yi mata tun a waje. Ta ya za a yi dan ta shiga gidan shi ba zai mata ba? Akwai wani abun da wasu maza suke yi wanda ban dai sani ba ko duka ne ko yaya ne. Za ka ga mace in tana waje babu abun da ba za a mata ba saboda so, kamar a haɗiye ta. Amma da ta shiga to abun fa zai sauya zani.
To ai wannan is natural. Eh.
It's natural, amma abin da nake so maza su gane shine idan kana nuna mata wannan soyayya a wajen, ka dinga nuna mata yau na nuna miki kaza. Wani fa bari ka ji, idan har suna soyayya da mace a waje Duk abin da za ta mishi daidai ne. Ba laifi.
Tunda yana son ta ba.
Yawwa.
Yana so ta shigo gidan ne.
Yana so ta shigo gidan. To kaga irin wa'innan ne idan ta shiga gida ake samun irin matsaloli sosai. Har ya kai ga ma kaga auren ba lasting, a dai dinga samun matsala.
Amma ya kamata mu daina yaudaran kanmu.
To ai shine nake so in faɗa musu.
Yawa, to gaya musu.
Da Allah maza ku daina wannan abin. Kamata in kana tare da mace, relationship dai, tarayya tsakanin saurayi da budurwa. In ta maka kuskure, ka fito ka faɗa mata. Kin mun kuskure, inda hali maka nuna mata ɓacin ranka, ta san ko kai waye tun a waje. Ba wai sai an shiga ba. To ta shiga ciki, daga ranar da ka fara sauya mata halayenka, ka fara yin wasu abubuwa, tunani da yawa ne Yawa, tunani da yawa ne za su zo mata.
Za ta ce dama haka kake?
Ko ka fara neman wata a waje, ko kuma ka ga wacce ta fita irin dai da sauransu haka, ko kuma ka daina santa. Abin da zai dinga zuwa ma mata kenan. Da Allah maza ta wannan ɓangaren kuma ya kamata ku ɗan gyara.
Amma Maryam, ya kamata mutane su kalli su kwatanta neman aure da siyasa. Dan siyasa ba abin da ba zai gaya maka ba don ka zaɓe shi.
Haka ne.
Shi yasa kina cewa babu campaign bayan election. Kin ga shi yasa ki ga iyaye maza su ce, to yanzu fa kin ga soyayyan fa da kuka yi a waje ba fa shi za ku yi a gida ba. To kin ga tun daga na ya kamata ki ma kanki kiyamul laili, ki gane me ake nufi. Abubuwan da fa kuka yi a waje yanzu fa zama ne na reality, ba film ba ne. You know? To ni kuma gaskiya mafi yawancin mata suna da wannan tunanin.
Haka ne.
Ko wannan karatun suka manta shi ne cewa iyaye fa sun ce min yanzu fa za a zauna na keke da keke. To amma sai su manta, su riƙa tunanin ni lokacin da kake zuwa gidanmu ni ba haka kike mun ba. Ya za ma ki tsaya kina wannan ɓata lokaci kina gaba lokaci?
Eh, to ai bari ka ji.
Ya zai miki haka? Ai ya miki haka auren ba zai yi lasting ba.
Bari ka ji. Wani bari ka ji.
To.
A lokacin da iyayenta za su gaya mata wannan abun, yanzu zaman soyayya ya ƙare, haƙuri ne. Wasu suna amfani da shi, amma wallahi wasu mazan ne ke ƙara share shi ta hanyar cewa ai yanzu na fara soyayya da ke, tun da na yi yanzu na aure ki kin zama mallaki na, da ke ba mallaki na ba ne, ina tunanin wani zai iya zuwa ya ɗauke ki at any time. Wasu mazan ne ke share mata. Wata kuma idan tana da hankali ai za ta ɗauka kuma ya zauna mata. Amma gaskiya maza suna kuskure sosai ta wannan ɓangaren.
To.
A nuna mata ba wata sai ita, kuma akwai watan ba.
Shi ma haka aka nuna mishi ba kowa sai kai. Duk dai yaudara ne.
A'a.
Ana yaudarar juna.
A'a, ba wani yaudara, gaskiya mata ba su cika yin wannan abun ba sosai, amma ka ga maza. To Allah ya sa dai mu tashi.
Allah shi kyauta. To masu kallon mu, kun dai ji. Mu dai ɓangaren mu mu gyara ko kuma ɓangaren ku ku gyara.
Ku gyara. Mata a ƙara haƙuri.
To.
Zamantakewa wa aka ce ba na duniya ba ne kaɗai, har a kiyama idan mun mutu gaba ɗaya za a tambaye mu ya kika zauna da wani, ya aka yi abu. To duka duka a nan na kawo ƙarshen shirin, a madadin
Salisu Umar Salinga.
Ni Maryam Umar nake cewa ku ci gaba da kallon Salinga TV a channels ɗinmu na YouTube, Facebook, Twitter, WhatsApp. Kuna liking, kuna sharing, kuna commenting. Mun gode.